Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jingina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A sunana Yon John Un, kuma ina aiki ne a ma'aikatan zirga-zirga da ke wato nan North Korea. A kuma ina da ƙawaye da abokai Malay wanda suke wato North Korea. A kuma ta yau na zo da wasu mata wanda suke Malay ne kuma musulmai, sannan da za mu zo sun sa wato hijabi wato a mu ta zuwa nan gurin. To amma hata ni da nake tare da su, da muka shiga bus ɗin nan, mutane suna ta kallon mu, suna ma nuna mu, suna ta wato maganganu. A kuma na fahimci wannan kallo da suke muna saboda wa'innan ƙawaye na da suka sa wannan hijabin ne. Wato har ga Allah, tambaya na ba na niyya ne wato don in bata maka rai ko kuma ka fahimce shi ta wani uri ba, da fatan wato zaka fahimce ni a ba damuwa. A to ko ni ma raina yakan ɓaci, duk da dai matan da nake tare da su ake nunawa saboda sun sa hijabi. An ka fahimce ni, suna musu kallon terrorist ne saboda su musulmai ne. To kuma sai gashi wani masifan ta sake faruwa wato a ƙasan Paris. A ta inda anan ma mutane da dama sun mutu, wasu sun ji ciwo. A to kuma gashi muna kiran kanmu wato musulmai, kuma kai da kanka a ka ce da musulunci addinin ta'addanci ne, ba za ka yi ba. A to sai kuma gashi ƙungiyoyin da suke kai wato hare-haren suna amsa wato sunan musulunci. A to shi sa ma ya canza tunanin wato mutanen 'yan Koriya, saboda duk a gidan jaridunsu ana aibanta wato musulunci da matsayin wato terrorist. A ta da musulmai ana musu ganin wato 'yan ta'adda ne. To tambaya na anan shine, to ta yaya za ka yi kai bayani? A ta yadda za ka yi ka bambanta muna bambancin da ke tsakanin wato ISIS da kuma wato kai. To sai kuma tambaya ta ta biyu, wani bayani za ka yi ka gamsar da mutanen nan namu na North Korea mu fahimci cewa addinin Islam ba addini bane wato na terrorist? Nan su ne tambayoyina. Ɗan uwa ya yi tambaya guda biyu, kuma kafin ya tambayan ya ce yana kokonto, gashi kuma da ya gama tambayan mutane suna ta tafi, kaga wato suna son tambayan ka kenan. To nan gaba za ka yi tambaya kar ka yi wani kokonto, saboda ni na ce duk wani tambaya da kake so ka yi, ka yi shi kai tsaye yadda kake so. To tambayan da ya guda biyu, na farko ya ce zan iya bambanta tsakanin ni karan kaina wato da IS wanda ake ce musu ISIS. To tambayansa na biyu kuma shine, a nace na biyu, menene abu mafi muhimmanci za ka yi wato ka yi bayani ka nuna mu mutanen Koriya cewa a musulunci ba ta'addanci ba ne? Ya ce me zan faɗi wato domin nuna wa mutanen Koriya cewa musulmai da musulunci ba ta'addanci ba ne? To a amsar ka na farko, bambancin ni da ISIS, ban san su waye wato ISIS ba. A to shi sa na ce kafin mutum ya ce ba Allah, dole ya san wane ne wato Allah. To shi sa ni ban san ISIS ba, kaga ba zan ce maka komai akan ISIS ba. Sai dai na san fasarar kalmar da suke amfani da shi na ISIS, wato Islamic State ko Islamic State of Iraq ko Syria. Kuma wannan fasarar ma a media na ji. Qur'ani ya yi bayani a Suratul Hujurat, sura na 49 aya na 6. Ya ce a duk lokacin da ka ji labari ka bincika kafin ka gaya ma wani mutum na daban. To ko zan ma bayani, sai dai bayanin da media suke faɗa akan wato ISIS. Kuma abin da media suke bayani akan ISIS wannan ba musulunci ba ne. Ni ban san su waye ISIS ba saboda ban yi bincike akan su ba. Ka gane? Amma ni ma na ji abin da media suka faɗa akan ISIS, suka ce jiya wato ISIS sun kashe mutane 139 a harin Paris. Ta yiwu haka ne, ta yiwu ba haka ba ne. To abin da zan gaya ma, ko ma waye kashe wa'innan mutane 139, hakan ba koyarwar musulunci ba ne, kuma hakan wato ba Islam ba ne. To ka ji matsayana, amma wanda suka yi wannan harin ni ban san su ba. To kuma kamar inda na sha bayani a darussa na, Qur'ani ya faɗa wato a Suratul Ma'ida a sura na 5 aya na 32. Ya ce duk wani wanda zai kashe wani ɗan adam ba tare da wancan ɗan adam ɗin ya yi kisa ba ko kuma yana yatsa wato fasadi a bayan ƙasa ba, to tamkar ya kashe dukkan 'yan adam da suke wannan duniyan ne. To musulunci ya ce duk wanda ya kashe mutum ɗaya tamkar ya kashe wato dukkan mutanen duniya ne, bale mutane 139 wanda kuma ana tsammanin ma hakan zai iya karuwa. To ka sani kisa ba ɓangare bane wato na Islam, kuma me za su kira kansu ISIS, kuma me suke kiran kansu ba ɓangaren Islam bane. To duk wanda ya hakan abu ne haramcacce kuma ba ɓangare bane wato na Islam. Kuma wato abin da nake so ku sani a nan wato shine, sai dai bara gurbin musulmai, wato bara gurbin musulmai wanda suke kiran kansu kawai musulmai ba su bin dokokinsa. To yanzu ga wani misali, Hitler ya kashe Yahudawa miliyan 6. To da yanayin kisa na Hitler Da kuma attack da aka yi a Paris, wanne ne ya fi wato muni? A na Hitler ya fi muni mana, kace. Na ce da attack ɗin Hitler da kuma na Paris, wanne ya fi muni? A kaɗan sake maimaita mun tambayan. Na ce da attack na Hitler da kuma na Paris, wanne ya fi muni? Wato ina ga ba zan iya hukuntawa ba. To amma na ce ka san Hitler kuwa? Shine wanda tarihi ya ce ya kashe Yahudawa miliyan 6. To shine na ce maka da kashe mutane miliyan 6 da 135 na ƙasan Faransa, wanne ne ya fi muni? A to ni a guri na kisa kisa ne, babu wani kisa mai kyau, to shi sa ba zan iya hukuntawa ba. To amma wanne ne ya fi muni a tsakani? A na Hitler ya fi muni. To haka ka duba harin da aka yi a Pentagon na Twin Tower, mutane sama da 3,000. To da shi da wanda aka kashe mutane 139, wanne fi muni? A ni a gani na yawan mutane da suka mutu a hari ba shine abun damuwan ba. A to kai a gurinka da kashe mutane 3,000 da kuma 300 da kuma miliyan 6 duk wato abu ɗaya ne? A domin ni ina duba duka hakan wato ba abu ba ne mai kyau. A to shi sa a na san ba duk abu masu kyau ba ne, to amma wanne fi muni? A domin ni a gurina da kashe mutane biyu da kuma mutane huɗu sannan da kashe mutane shida, ni na ganin duk abu ne wato marasa kyawu. A saboda duka wato asarar rayuka ne kuma bai da kyau. To amma dai ka san tsakanin miliyan 6 da 300,000 akwai bambanci wato mai rata sosai. To na fahimci abin da kake nufi. To kai ma dai ka sani duka kisa kisa ne kuma duka abu ne mara kyau, da kashe mutum ɗaya da kashe biyu da kashe mutum uku. To amma ka duba miliyan 6 Hitler ya kashe saboda kawai su Yahudawa ne. Ka san dai miliyan 6n ya fi muni fiye da kisan da aka yi a Pentagon har ma da wanda aka yi wannan a Parisan. To yanzu kana ga daidai ne a zargi Kiristoci da yin wannan? Ka san Hitler dai Kirista ne. Hitler Kirista ne. Amma ka san cewa Hitler Kirista ne? A'a, ban sani ba. To amma yanzu ina gaya maka. To kaga ba za mu zargi Kiristoci da yin hakan ba. To kaga in za a yi son zuciya sai a ce Christianity ne ta sa shi hakan. To amma kuma babu inda Christianity ya ce a kashe mutum ɗaya ko ma nawa, saboda ni ma na karanta wato littafin Bible. To ni ɗalibi ne mai karanta addinai daban-daban, sai dai in ce Hitler ya ba da misali mara kyau daga Kiristas. To ka gani kuma za ka samu ma Hitler ba wai yana addinin wato Christianity ba ne, kawai dai saboda shi Kirista ne. To idan ina so in ɗauki advantage ɗin wannan in ɓata wato addini, sai in ɗauka ina ta yatsawa ina cewa Christianity ne, Christianity ne, Christianity ne suka yi haka. To bari in tambaye ka, ka san IRA, Irish Republican Army? Ka taɓa jin labarin su? Eh, na ji. A UK suke? Eh, na ji, na san su. Amma ka san sun sha kashe mutane da dama? To ka taɓa ji a jaridan ƙasan ku an ce su 'yan terrorist ne? A'a, ban taɓa ji ba. To me yasa? To kaga rashin adalcin media kenan. Saboda duk abin da waɗannan mutane suka yi na kashe-kashe dukansu ba za a yafe musu ba, kuma wato sai sun je wuta. Abu ne na kushewa, na tsana. To koma wane ne wanda yake da hannu a wannan kisa na mutane 139 da aka yi a Paris, abu ne mara kyau, ni ma na kushe kuma za a hukunta su ranar gobe kiyama, har da wanda suka yi na Pentagon musamman mutane 3,000. Haka kuma mutane 50 da aka kashe na London, su ma wannan na kushe shi kuma za a azabta su gobe. Haka wanda suka kai hari a ƙasata ta India, su ma na kushe kuma za a hukunta su gobe kiyama. To kuma haka da wannan numfashin nake kushe kisan da Amurkawa suka yi wato a ƙasan Afghanistan. Haka na kushe kisan da Amurkawa suka yi wato a ƙasan Iraki da kuma kisan da suka yi a ƙasan wato Palestine da kuma sauran wurare. To duk wani kisan kai da ake yi abu ne haramcacce wanda addini bai yarda da shi ba. To amma damuwan, me yasa media suke zaɓen wasu su fifita su, wasu kuma kamar Palestine ana kashe su kullum amma kuma ba a magana a kansu? To domin ci gaba da sauraron amsan wannan tambaya, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.